A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum ƴan uwana musulmi. Wanga sako ne ina so don Allah a yada shi, sannan kuma a yi ƙoƙari a bari kai kunnuwa waɗanda ya kamata su ji shi. Na farko dai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato ka kiyaye addu'a wanda aka zalunta, babu ijaba tsakanin shi da shi da Allah. Addu'an zai zama karɓaɓɓiya. Duk wanda ya zalunce wani, to tabbat Allah zai karɓi addu'a wanda anka zalunta. Wannan tabbat ne. Don haka 'yan wana musulmi 'yan Nijar, ba da yawunmu ba, mu 'yan Najeriya, shugabanninmu sun zalunce ku bisa ga alƙawalan da uwayenmu sun kayi da ku can da daidaiwa na abin da ya shayi arkan wuta lantarki da sauran abubuwa. Amma ba da yawunmu suka yi wanga abubuwa da suka yi a wanga lokaci ba, ba da yawunmu ba ne mu talakawan Najeriya, ko kuma in ce mu musulmai Najeriya. Don haka ina roƙonku 'yan Nijar, ku tausaya muna, mu musulmai 'yan wanku 'yan Najeriya. Alkunutun da kuka da addu'o'in da kuka bisa ga zaluntan da mahukunta sun kai muku, waɗanda suna da ƙarfin mulki, to don Allah ku sassafta muna. A Najeriya muna cikin wani inihi, ku da an ka sa muku takunkumi na ƙasa da na sama da na menene, kun fi mu zaman kwanci hankali kuma kun fi mu jin daɗi. Da Allah ya tashi karɓar addu'anku na Allah ya isa da kuka yi muna a Najeriya, a cikin ƙabilanmu na Yarbawa, daga nan nan wannan Allah ya isa ya fara tasiri. Yarbawa yanzu su sun ka fara fito, a fara fito ga wanga matsalan da muka fama da shi yanzu a ciki na abinci, na a ci abinci, na Allah ya isa da kun kai muna. Wallahi ga kabilan Yarbawa ya fara tasiri. Dama duk tsuntsun da ya ja ruwa, in ji Hausawa, shine yana ganin ruwa yake dokewa. Ɗan wanmu, ƙabilanmu, bari in ce ɗan ƙabilanmu, tsuntsu ne ya ja ruwa, kuma 'yan ƙabilan shi su sun ka fara dandana kunan su. Yanzu magana ga da nake muku a Najeriya, a ƙasan Yarbawa, wallahi ana fama da yunwa fiye da Nijar. Ga bidiyoyi nan suna hitowa, magidanci bai da naira 2,000 da zai je kasuwa ya sai abinci, sai ya tayi sayo wajen abinci shi fashe da kuka. Subhanallah. Ƴan wanmu ƴan Nijar, ku tausaya muna. Ku kuna gani kaman ku kuna cikin matsala, wallahi mun yi ku zama matsala a Najeriya. Mu da ba sa muna takunkumi ba, muna da mai amma kaman ba mu da mai. Muna da abubuwa da dama kaman ba mu da shi. Kama Allah ya zare musu albarka. To sai ni tunani shi, wai menene ya jawo wanga musiba? A kasan Yarbawa ana kuka, ana cikin matsala. A arewacin Najeriya ana kuka, ana cikin matsala. A ƙasar Inyamurai ana kuka, ana cikin matsala. To in ba Allah ya isa da zaluncin da an kawa 'yan Nijar ba, me zai kawo muna wanga abu? Duk da tsananin mulkin da ya wuce wanda ya gabata, ba samu matsala irin haka ba. A ce buhu shinkafa ya kai naira 66,000, ni na so shi da kaina. Naira na je kasuwa ni da kaina, wallahi kamar awaye su hito mini. Ba ni da ƙarfin sayan buhu guda, dole ni dage ni sai rabin buhu, 33,000 rabin buhu. Lokacin wasu shugabannin da sun ka wuce ba da daidaiwa ba, wannan 66,000 za ka sai wajen buhu 12. Mulkin da ba daidai da an ka gama shi ba fa, amma sai ka sai buhu kusan 12. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƴan wanmu ƴan Nijar, wanga Allah ya isa, don Allah ku dakatar da shi haka nan. Alkuluntu da kuke, ni ina roƙon ku ne ku dakatar da shi don girman Allah. Ku ci gaba da roƙon ma ƴan wanku addu'a, ƴan Najeriya, musulmai Najeriya, Allah ya kawo mana sauƙi, kuma Allah ya raba mu da wanga tsoho lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, saƙon wani Bayarabe kenan daga Najeriya, Bisa halin da Najeriya ta tsinci kanta a yanzu haka na yunwa da kuma hali na ƙaƙa-na-kayi akan abin da ya shafi abin da za a sa a baka. Al'umma dai sun fara kuka da kiraye-kiraye zuwa ga mutanen jamhuriyar Nijar ɗin akan wannan Allah ya isa da kuma alƙunutu da suka dinga yi. Tabbas duk wanda aka zalunta Allah baya yafiya akan wannan lamari, domin yana rama wa duk wanda aka zalunta, musamman duk wanda ya kai kuka gare shi akan zaluncin da aka yi masa. To 'yan Najeriya dai sun nuna cewa shugabannin Najeriya sun zalunci jamhuriyar Nijar, don haka mutanen jamhuriyar Nijar sun kai kukansu zuwa ga Ilahu Jalla mai duka, Jalla wa Azza, mai kowa kuma mai komai, mai duka, mai karɓar kukan bayansa tare da biya musu dukkan bukatunsu. To ala ayyu halin dai a yanzu haka 'yan Najeriya, musamman ma wannan saƙo da kuka ji a yanzu haka, yana nuni da cewar Allah ya isa da kuma alƙunutun da 'yan jamhuriyar Nijar suka fara yi wa nan Najeriya shi ya jawo 'yan Najeriya suka fuskanci wannan matsala ta ƙalubale na kayan abinci da hauhawar farashi. Wannan lamari dai bai yi wa al'umma daɗi ba. Halin da ake ciki dai a yanzu haka sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya kawo ƙarshen wannan al'amari tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya, tsamin dangantakar da take tsamama Allah ya kawo ƙarshenta, ya kuma ƙara haɗa kanmu, ya kuma kawo ƙarshen dukkan shugabanni masu yunƙurin zalunta al'umma baki ɗaya, ya kuma kawar mana da munafukan cikinmu da azzalumai masu ƙoƙarin haɗa kayukanmu da kuma gwara kanmu a dukkan al'amari idan ya faru. Haƙiƙa shugabanni sun zalunci jamhuriyar Nijar wajen maganar wuta da kuma takunkumi. To mu al'ummar musulmin Najeriya ba da yawunmu ba, ku yi haƙuri ku yafe mana duk dai a cikin saƙon wannan bawan Allah. Abinci ya gagari talakan Najeriya, hali na ƙaƙa na kayi da kuma wani hali da aka shiga yanzu dai sai dai mu ce Ilahu Jalla mai duka ka kawo mana mafita da sauƙi da rangwame. Nijar, Najeriya da ma dukkan ƙasashen al'ummar musulmi, Allah ka iya mana ka kuma kawo mana ƙarshen dukkan al'amarin da zai hana mu sakat ya kuma hana mu rawar gaban hantsi. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.